Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa jagoran 'yan hamayya ta Venezuela Maria Corina ta ce mutane da dama sun jefa rayuwarsu cikin haɗari domin ta samu damar zuwa Norway ta karɓi lambar yabo ta Nobel. Venezuela ta zargi Amurka da sata ƙarara da kuma fashin teku bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wani jirgin ruwa na dakon mai a gabar tekun Venezuela. A Najeriya, shekaru 10 kenan tun bayan kisan da jami'an sojin ƙasar suka yi wa mabiya mazhabar Shi'a a Zaria da ke jihar Kaduna, amma har yanzu mabiyan sun ce babu wani abu da ya biyo baya na bincike.
Ya zuwa yanzu ba a kama kowa da laifi ba, ba a ce ga ma wanda ya ba, gwamnati ma ta yi shiru abin. Tarihi ba zai mance wannan mummunan aiki da aka yi ba. Kuma ko ba komai ma duk ƙarshe za a koma zuwa ga Allah, wanda shine babban alƙali kuma.
Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta bullo da wani tsari don rage farashin zirga-zirgar jiragen sama a yankin, sai dai masana na da tababa.
Abu ne wanda zai ƙara ingantar da harkar sufurin jirgin sama a yammacin Afirka. To amma akwai babban ƙalubalen da zai hana aiwatar da wannan mataki da suka ɗauka.
To za ji waɗannan da ma wasu rahotanni, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Jagorar 'yan hamayya ta Venezuela Maria Corina Machado ta ce mutane da dama sun jefa rayuwarsu cikin haɗari domin ta samu damar zuwa Norway ta karɓi lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. A wata hira da ta yi da BBC fitowarta ta farko a bainar jama'a kusan shekara ɗaya, Ms. Machado ta ce ta yi niyyar koma Venezuela inda take ɓuya tun zaɓen shekarar da ta wuce mai takaddama. Ta bayyana godiya ga shugaba Trump akan matsin lambar da yake yi wa shugaba Maduro na Venezuela, sai dai Ms. Machado ta ƙi amsa tambayar da aka yi mata ko tana goyon bayan matakin soji da Amurka za ta iya ɗauka wajen kawar da Mr. Maduro. Venezuela kuma ta zargi Amurka da sata ƙarara da kuma fashin teku bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wani jirgin ruwa na dakon mai a gabar tekun Venezuela ɗin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce matakin wani shiri ne na lalata arzikin makamashi na Venezuela da gangan. Sai dai jami'an Amurka sun ce jirgin ruwan yana safaran mai ne da aka sanya takunkumin sayar da shi zuwa Iran, kuma kuɗin da ake samu daga harkar ana taimakawa ƙungiyoyin ta'addanci ne.
Maduro, the country's president, has previously accused the US of trying to get its hands.
Wakiliyar BBC ta ce a baya shugaba Maduro ya zargi Amurka da ƙoƙarin mamaye arzikin ƙasarsa. Lamarin da ya kasance ƙarin wata sabuwar dambarwa ta matsin lambar da Amurka ke yi wa shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro mai ra'ayin gurguzu. Shugaba Trump na Amurka ya ce sabuwar tattaunawa da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky da kuma sauran shugabannin Turai kan harkokin kan ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi da Rasha na iya janyo wani ɓata lokaci. Da yake magana a fadarsa White House, Trump ya ce ya tattauna ta waya da shugabannin ƙasashen Birtaniya da Jamus da kuma Faransa, inda ya ce ya yi musayar abin da ya kira ƙwararan bayanai masu kyau. Ya ce har yanzu bai yanke shawara kan buƙatarsa ta yin wata sabuwar ganawa ba. Tun da farko dai a yau jami'an Ukraine sun ce sun miƙa shawarwarinsu ga gwamnatin Amurka kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Shawarwarin da suka hada da sake duba shirin Amurka na farko, shirin da zai ƙunshi cewa Ukraine ta sallama wani yankinta da Rasha bata riga ta kama ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Portugal za ta fuskanci taɓarɓarewar al'amura a yau Alhamis sakamakon yajin aiki na gama gari da manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar biyu za su shiga, wanda shine na farko a sama da shekara 10. Yajin aikin zai shafi harkokin sufuri da lafiya da ilimi da sauran ayyuka na gwamnati. Ƙungiyoyi na nuna rashin jin daɗin su ne dai akan wasu sauye-sauye na ƙwadago da gwamnati za ta take shirin yi. Jami'an gwamnati sun ce ana buƙatar sauye-sauyen ne domin bunƙasa damar samun riba ga kamfanoni da kuma albashi. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 a gabashin Congo sun ce a yanzu suke da cikakken iko da birnin Uvira, wanda ya kasance gari na ƙarshe da ke hannun gwamnati a lardin Kivu ta Kudu. A wata sanarwa da suka fitar, 'yan tawayen da Ruwanda ke mara baya sun yi kira ga sauran sojojin Congo da su miƙa wuya. Jami'an yankin dai sun tabbatar da kasancewar mayaƙan ƙungiyar a hedkwatar gwamnan lardin da kuma babban ɗakin taro na birnin.
Uvira is just a few kilometers from neighboring Burundi, where tens of
Wakilin BBC ya ce ya tazara kaɗan ce ta 'yan kilomitoci daga birnin na Uvira zuwa makwabciyar ƙasar Burundi, inda dubban farar hula suka tsere zuwa can.
A yanzu dai ƙungiyar ta 'yan tawayen ta M23 ta rufe iyakar. 'Yan tawayen dai sun ƙwace birnin ne ƙasa da mako ɗaya bayan da Amurka ta jagoranci ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Congo da Rwanda. Ministan harkokin waje na Burundi ya bayyana kama birnin a matsayin kunya ga shugaba Trump. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka ta kama wani jirgin ruwan dakon mai a gabar tekun Venezuela a jiya Laraba wanda ake zargin yana fitar da man fetur daga Venezuela da Iran, waɗanda aka kakaba wa takunkumai. Wannan dai shine sabon rikici tsakanin Washington da Caracas yayin da Amurka ta tura da sojoji mafiya yawa zuwa yankin Caribbean da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru da dama, kuma ta yi hakan ne cikin watanni 2 da suka gabata. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wani hoton bidiyo da gwamnatin Amurka ta fitar ya nuna yadda jiragen sama masu saukar ungulu suka tunkari jirgin ruwan mai dakon man fetur kafin sojoji suka fara sauka cikin jirgin. Kawo yanzu dai Amurka ta ce manufar shirin tura sojoji masu yawan gaske zuwa yankin Caribbean ita ce su shawo kan matsalar masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ta kuma kai hare-hare ta sama kan jiragen ruwan da ake zargin na masu fataucin miyagun ƙwayoyi ne, inda aka kashe mutum fiye da 80. Ke masu sharhi da dama na ganin sojojin Amurka da aka tura yankin ba komai ba ne illa matsawa shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro lamba ya sauka daga kan mulki. A ɗayan ɓangaren, Venezuela ta zargi Amurka da ƙoƙarin ƙwace man fetur ɗin ƙasar. Duk da cewa ba kasafai ake samun lamuran da suka shafi ƙwace jiragen ruwan man fetur ba, saboda takunkuman da aka sanya. Amma za a iya cewa aikin sojojin Amurka ya kai wani mataki, wato sun fara ƙwace man fetur na ƙasar Venezuela. An dai sanya wa ƙasar takunkumai masu yawa sosai. Ko da ke akwai wasu kamfanonin man fetur da matakin bai shafa ba, ciki har da kamfanin man fetur na Chevron na ƙasar Amurka, wanda ke haƙo ɗanyen man fetur a sassan Venezuela, ƙarƙashin lasisin gwamnatin Amurka. Shugaba Trump dai ya ce Amurka za ta ajiye man fetur na Venezuela da ta ƙwace. A ɗayan ɓangaren, gwamnatin Venezuela ta zargi Amurka da sata da kuma fashi a cikin teku, tare da ikirarin cewa sojojin Amurka da aka tura zuwa yankin an yi haka ne domin wawushe man fetur da albarkatun ƙasa na Venezuela, ba wai don magance matsalar masu ƙaura da fataucin miyagun ƙwayoyi da demokradiyya da kuma kare hakkin bil'adama ba.
Raliya Zubair kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda shekaru 10 kenan tun bayan kisan da jami'an ƙasar suka yi wa, wato jami'an sojin ƙasar suka yi wa mabiya mazhabar Shi'a a garin Zaria da ke jihar Kaduna. An yi amanna ɗaruruwan mutane ne suka mutu da dama kuma suka jikata lokacin da mabiya Sheikh Ibrahim Alzakzaky suka yi yunkurin tarewa sojojin hanya, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta yi zargi. Kisan da ya janyo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama na duniya da ke zargin sojojin ƙasar da wuce gona da iri a kan abin da ya faru. Farfesa Abdullahi Ɗanladi shine shugaban dandalin tattauna al'amura na ƙungiyar ta mabiya Shi'a ta Yemen, wato Harka Islamiyya a Najeriya, ya kuma shaida Imam Sale cewa har yanzu suna cikin baƙin ciki kan abin da ya faru.
A sanin kowa ne wani abu ne wanda ya faru, wanda wani mummunan al'amari ne wanda ya shafa ma tarihin Najeriya bakin fentin da har abada ba za ta amince ba, inda kawai ba si ba sa kawai aka zo aka dira aka kashe mutane. To ala'aita halin su sun yi nasu shekara 10 kenan, ya zuwa yanzu ba a kama kowa da laifi ba, ba a ce ga ma wanda ya ba, gwamnati ma ta yi shiru abin. Hatta kwamitin bincike da suka kafa, wanda gwamnatin Kaduna suka kafa, wanda aka mika al'amari din zuwa ga shugaban kasa, to har yanzu white paper din, takardar bayanai ta bayan binciken da aka yi, ba a fito da ita ba, balle a ce wane ya yi laifi, ga su wane suka yi laifi, kuma a kai su bisa ga mataki na shari'a a hukunta su bisa, domin ba za a ce an taru an kashe mutane a ce kun ba abin da ya biyo ba. Saboda haka dole ne zamanto a ɗauki mataki na hukunta waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki.
Amma dama tun kafin yanzu ku kun shigar da ƙorafi ga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya da kuma wasu ƙasashe, ba ka ganin ƙila za a iya cewa dama kun nuna cewa ba za ku iya haƙuri ku jira a kammala binciken da ake yi ba?
Wani irin bincike ne ake tsawon shekara 10? Shekara 10 fa, ba kwana 10 ba, a ce ba wani bilhassali ma bayanan da muke da su akwai waɗanda ta bayan fage suna bi suna ƙoƙarin yadda za a daƙile ma magana kada a tada ta. Wani abu guda shine ita shari'a irin wannan za ta iya ɗaukar lokaci, ko ba daɗe ko ba mai wata na sai ta bayyana.
Ko da ko ba mu ma da rai, wanda suka abin ba su da rai, mu da muke ba mu da rai, tarihi ba zai mance wannan mummunan aiki da aka yi ba. Kuma ko ba komai ma duk ƙarshe za a koma zuwa ga Allah, wanda shine babban alƙali kuma.
Prof, kana magana cewa dole ne a ɗauki mataki, me kuke so ku ga an yi?
To, na farko a kafa kwamiti na bincike na ƙasa da ƙasa wanda za a ba mutane masu adalci, masu hangen nesa, wanda suka san abin da ya kamata a zo a bincika, a gano suwa suka kitsa wannan al'amari, suwa suka aikatar da shi, da sojoji da 'yan sanda da abin 'yan siyasa wanda suka aikata da wannan al'amari. A kama su da laifi, a kai su gaban shari'a, a tuhume su, a zartar musu da hukunci akan abin da suka aikata. Kuma waɗannan bayan Allah da aka kashe suna da dangi, suna da haƙƙin a biya su diyya na 'yan uwansu da aka kashe. Dukiyoyinmu da makarantunmu da littattafai na wasu sun riga sun tafi har abada. Alal misali, malam yana magana akwai Qur'anin da ya rubuta da hannun shi an ƙona shi. Akwai Qur'anin da kakan shi ya rubuta da hannun shi na tarihi an ƙona shi. Saboda kaga baka da kuɗin da zaka iya biyan irin waɗannan abubuwa. Amma aƙalla wanda suka aikata wannan mummuna aiki ya zama to a nan duniya su fara ganin sakamako, ko ba komai kila ya zama darasi ga 'yan baya.
Me kuke yi a daidai wannan lokaci da ake cika shekara 10 don alhinin abin da ya faru?
To, kamar yadda muka sani ne cewa duk irin wannan abin ya faru lazim lokaci ya zagayo irin wannan balai kuma shekara 10 tabbas zuciya za ta sosa kuma za a taru. Taruka ne ake yi a faɗakar da juna, a kuma yi kira ga su waɗanda suke da alhaki ya zamanto sun ɗauki nauyin cewa lallai an aikata aiki, an aikata mummunan aiki, kuma mu jaddada kiran mu na cewa ba mu yahe ba, ba kuma za mu yahe ba, kuma muna nan muna jira ran da za a yi mawa adalci a nan duniya.
Farfesa Abdullahi Ɗanladi kenan, shugaban dandalin tattauna al'amura na ƙungiyar mabiya Shi'a ta Yemen, wato Harka Islamiyya a Najeriya. To har wa yau dai a wata mai kama da wannan ɗin a Najeriya kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci a gudanar da bincike na gaskiya domin haƙƙaƙe abin da ya auku dangane da zargin kisan mutum tara da raunata wasu da dama da aka yi yayin da wasu mata suka gudanar da zanga-zangar lumana a garin Lamurde na jihar Adamawa ranar Litinin da ta gabata. Wannan kira dai ya biyo bayan zargin da ake ta yi ne cewa sojoji ne suka buɗe wuta kan matan da ke zanga-zangar, amma kuma hukumomin soja na musanta wannan zargi. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yanzu haka dai baya ga alhini da zaman makoki da ake yi, an shiga ja'in ja dangane da wanda ake zargin ya yi harbin bindiga da ya kashe wasu mata kuma ya raunata wasu da dama yayin da suke gudanar da zanga-zangar lumana ranar Litinin da ta gabata a garin Lamurde na jihar Adamawa. Ga dai ta bakin Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya.
Tun daga ranar Litinin da wannan abu ya faru muna bin diddigin wannan lamari, mun tura mutane wurin, sannan mun yi magana da mutane da dama da dangi da suka rasa 'yan uwansu. Abin da suka tabbatar mana gaba ɗayansu ba tare da saɓani ba shine cewa wani soja ne ya buɗe wuta ya yi sanadiyar wannan asarar rayuka da aka yi.
To ku ta ya kuka haƙaƙe zargin cewar soja ne ya aikata wannan kisa?
To muna da tsari na bincike, kuma a irin tsarin da muke bincike ba ma dogara ga shaida guda ɗaya, mukan kai ga 15 zuwa 20, kuma ba wai kawai ta mutane ba, muna ma magana da jami'an tsaro ma waɗanda suke waɗannan yankunan da kuma shugabannin al'umma da shugabannin addini duka. Sannan muna da hotuna da bidiyo da suke tabbatar da cewa an buɗe wuta a wannan wuri.
To ku me kuke so a yi kenan?
Mu abin da muke so a yi shine a yi bincike na gaskiya na adalci, a tabbatar da cewa an yi bincike wanda yake ya dace da ka'idojin duniya na yin bincike na gaskiya. Domin idan ba a yi bincike ba to duk wata magana da za a yi ko mu jayayya akan waye ko bai yi ba, duka wannan ba zai yi tasiri ba sai an yi bincike na gaskiya.
Su ma al'ummar da mutanen nasu suka rasa rayukansu a lokacin waccan zanga-zanga ta lumana suna so a gudanar da cikakken bincike, a cewar barista ɗan Baba Ɓawe Rigange, mai bayar da shawara ta fuskar shari'a ga al'ummar garin.
Sojojin da ake zargin su da aikin da suka yi na haɗin mata na ba su riƙe da makami, muna so a sauke su a makamin su kuma a yi musu bincike, a yi musu shari'a bisa ga laifin da suka aikata. Kuma iyalin da aka musu rashin nan a biya musu diya, kuma wayanda sun ji rauni a ɗauki matakin jinyansu.
To yanzu wani hali ake ciki game da aukuwar wannan lamari?
To yanzu gari dai na zaune an da su a saye, muna cikin makoki, iyaye sun rasa 'ya'yansu, wasu mamaninsu.
To mutum nawa suka rasa rayukansu?
A farko dai mutum tara ne, amma jiya Laraba wata yarinya mai shekara 13 ita ma ta rasa ranta, ya zama mutum 10 kenan. Akwai mutane guda 16 a special hospital a nan Yola wanda yanayin su ya yi tsanani, mutum 13 kuma a Numan sama da an bai fi ba.
Shin me kawo zanga-zanga har wannan ya wanzu?
Wato matan ɓace ne suna zanga-zanga bisa ga tashin hankalin da yana faruwa a wurarenmu, suna kira gwamnati domin a ɗauki mataki akan abin da yake faruwa, shine aka kai musu wannan harbi.
Wani sako da rundunar sojan Najeriya ta wallafa a shafin X ta musanta zargin da ake yi cewa soja ne ya yi harbin da ya halaka masu zanga-zangar, kuma saƙon ya danganta aukuwar lamarin ga 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.